الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Juma'a, 9 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 5 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na mako-mako, a yau bisa ga ƙaddarawar Ubangiji muke dawowa hutu tun daga azumi zuwa ƙaramar sallah, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa dukkan ayyukan da muka gudanar na ibada su zama karɓaɓɓu. Kurakuranmu Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Waɗanda muka rasa cikin al'ummar musulmi Allah ka ji kansu da rahama. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiyanmu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya Allah ka ƙara alkinta mana ita kuma ka sanya mana albarka cikin abin da ya saura na rayuwarmu. Kafin mu tafi hutu, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 92 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 92 kenan ko da uku. Za mu tashi aya ta 93, wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura ko kuma ina jin wannan shine darasi na 30 daidai a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kunna wannan speaker.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa idh akhadna mithaqakum, ay uzkuru aidan, kutuna har ila yau. Mala ya ce bima yadullu ala kadhibikum, abin da zai nuna ƙaryarku ku Yahudawa, fiddi'aikumul imana, game da da'awar da kuke na cewa kun yi imani, bima unzila alaikum, da abin da aka saukar muku wato at-taura. To abin da zai nuna ƙarya kuke, hakan ba daidai ba ne. Uzkuru iz akhadna mithaqakum, ku tuna yayin da muka riki alƙawarinku, alal amali bima fi taurati, na kan cewa za ku yi aiki da abin da ke cikin at-taura. Kalmar al-mithaq malamai suka ce shine alƙawari mai ƙarfi, ya wuce ka kira shi da al'ahadu. Ahadu alƙawari, amma bai kai ba al-mithaqu ƙarfi. Shi yasa waɗansu malamai sukan ce al-mithaqu al-ahadul mu'akkadu bil qasmi, alƙawarin da aka ƙarfafe shi da rantsuwa to shi ake kira da suna mithaq, saɓanin al'ahadu wanda shi alƙawari ne wanda ba a ƙarfafe shi da rantsuwa ba. Ma'ana Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi alƙawari da Yahudawa, kuma a cikin alƙawarin nan an samu gudanar rantsuwa. Shi Allah ya rantse akan zai yi kaza, zai yi kaza, su ma sun rantse akan su ma za su yi kaza, za su yi kaza, kowa ya rantse. Shine kamar yadda aya ta nuna cikin Suratul Ma'ida. Ubangiji ya ce walaqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana. Kaga duk wannan alƙawari ne, ga rantsuwar la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Haka al-ahdu al-mu'akkadu bil qasmi huwa al-mithaqu. Yahudawa sun yi alƙawari ga Allah cewa za su yi aiki da abin da Attaura ta kunsa, shi kuma ya yi musu alƙawari.
Akan cewa in dai sun yi Taurat ta kunsa, to shi kuma zai sa su aljanna. To amma sai suka kasa cika wannan alkawari. Rashin cikawa ko ya nuna ashe ba su yi aiki da Attaura ba, domin alkawarin a cikin Attaurar ya zo. To shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa rafa'ana fawqakum at-tura, har sai da ta kai hakan ya sa mun daga dutse daidai da kanku, muna masu razana ku da firgita ku akan ku cika alkawarin. Allah ya ce da su su kaza, suka ƙi, sai ya sa mala'ika ya ɗauko wani dutse, sai ya kawo dutsen daidai kawo kansu, ya ce ko ku yi ko mu sako. To nan shine Allah ya ce at-tur, shine wa rafa'na fawqakum at-tur. Wasu malamai suka ce kalmar at-tur tana nufin dutse wanda Allah ya magana da Annabi Musa a gindinsa. Wannan dutsen shi aka ɗauko aka dawo da shi kansu, cewa in ba su yi abin da Allah yake so ba za a sako musu shi. Shine Allah ya ce wa hal ataka hadithu Musa izra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari hudan falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'ana 'alayka innaka bil wadi al-muqaddasi. Duwa wadi al-muqaddasi tuwa shine ramin da yake gefen dutsen, shine dutsen Tur Sina. An gane ko? Ubangiji ya ce wattini waz zaitun wa Tur Sinin wa hadha al-balad al-amin. Allah ya rantsuwa da dutsen, ko ka ce Tur Sinin ko Tur Sina ko Tur Saina ko Tur kadai. Wa shajaratan takhruju min Turi Saina ko Sina tambutu bid-duni wa sibghin lil akilin. Wa rafa'na fawqakum, muka daga dutse daidai da kanku. Mala ya ce aljabal shine dutse, hinamtana'atum, lokacin da kuka ki min qabuliha, na ku riko da Attaura hannu bibbiyu kamar yadda kuka alƙawarta, liyasquta alaikum, mun yi hakan ne dan mu jeho dutsen akan ku. Wa qulna, muka ce da ku khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙi abin da muka baku da hannu bibbiyu, ma'ana ku yi aiki da shi, bijiddin wajtihadin, da ƙoƙari da dagewa, wasma'u, kuma ku kasa kunne ku saurara sauraro irin nabi. An gane ko? Ai wasma'u ma tu'maruna bihi sama'a qabulin, ku ji abin da ake umarta ku da shi ji amma irin na karɓa, ba kawai mujarradin ji ba, domin mutum zai iya jin abu bai yi aiki da shi ba, to anan da shi da wanda bai ji ba duk ɗaya. Daka anan ji ana nufin ji na yadda, ji na karɓa, sama'a qabulin, sama altizamin, sama'a da'atin. Domin Larabawa idan ka ji baka yi aiki da shi ba sai su ce baka ji ba, domin ji ana nufin karɓa. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa da'autullaha hatta khiftu alla yakuna Allahu yasma'u ma aqulu. Yace da'autullaha, na roki Allah ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, hatta khiftu, sai da na tsoraci Allah ya kuna Allahu, kada ya zama Allah yasma'u ma aqulu, ya zama bai karɓa abin da na faɗa ba ne. Kaga yasma'u bi ma'ana ya qabalu kenan, sama'a qabulin din kenan. Da haka Ubangiji ya ce wasma'u, muka ce da su su ji ji irin na biyayya. To anan Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa rafana fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa wasma'u. Malamai suka ce wannan kissa ta wa rafa'ana fawqakum at-tur, muka daga dutse a kanku, ita ce wacce Allah ya maimaita ta dai a cikin suratu al-A'raf da ya ce wa idhna taqana al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaquna. A can anan kuma wasma'u. Kissar duk ɗaya ce, sai dai an cancanja salo na magana saboda waɗansu fa'idoji na ilimi. Daga cikin fa'idojin a nan kawai an ce wa rafa'ana, muka ɗaga dutse, amma a can kuma sai aka ce iltaqana, muka jijjigo shi daga tushe. Ma'ana kaga dutsen kan a ɗaga shi sai da aka tumɓuko shi. To shine malamai suka ce wannan ya nuna dutse ne irin mai tsiro a cikin ƙasa, domin duwatsu iri biyu ne, akwai dutsen da baya tsiro, akwai kuma dutsen da yake tsiro, shi ma yana girma, jikinsa yana haɓaka kamar na ɗan adam. To shi yasa malamai suka ce Allah ya yi amfani da kalma biyu wajen faɗar dutsen.
A wani waje ya kira shi da suna dur, a wani waje ya kira shi da suna jabal. Suka ce domin akwai bambanci a tsakanin addur da aljabalu. Aljabalu dutsen da yake tsiro, shi yasa a wajensa sai aka ce iltaqana, sai da muka tumbuko shi saboda ya riga yayi tsira, kuma aka kira shi da jabal. Amma a wajen addur shi kuma dutsen da jijiyarsa bata kama ƙasa ba, ko da a ce mai kama ƙasan ne, amma dai yanzu bata kama ba, to shine shi kuma sai aka ce wa rafa'ana fawqakum at-tura, muka ɗaga dutse wanda bai riga ya kama ƙasa ba sama da kanku. Amma a can muka tumɓuko dutse wanda shi kuma ya riga ya kama ƙasa, muka kawo shi daidai da kawo kanku. To a nan sai malamai suka ce kenan a nan Allah ya tirsasa musu ne su yi abu ba dan san ransu ba. To shin idan aka tirsasa maka kai abu ba dan san ranka ba, wannan abun ya zama addini? Kuma in kayi akwai lada? Waɗansu malamai suka ce eh, a shari'ar su akwai haka, amma mu a tamu shari'ar babu haka. Mu maganar la ikraha fid din tamu ce, amma su a addinin su akwai tilas. In ba su yi sallah ba a dake su, kuma in an dake su suka yi kuka kuma suka yi sallah kuma a ba su lada. Wasu malaman suka ce mu ma a shari'ar tamu haka take. Yanzu yaronka idan ya kai shekara 10 bai sallah ba, me aka ce kai mai? Duka. Kuma in ka dake shi ya sallah akwai me? Lada. Sai malamai suka ce shari'a kan ka shige ta ne ba tilas, in ka shige ta ku akwai tilas. In ka san ba za ka bi ba kar ka shiga, amma fa in ka riga ka shiga kamar ka yi alkawari ne da Allah. To yanzu in baka cika alkawari ba kuma komai na iya biyo baya. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce muka ce da su khudhu ma atainakum bi quwwatin wasma'u, a can kuma khudhu ma atainakum bi quwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Qalu sai suka ce, malai ce fihi iltifatun min al-khitab ila al-ghaibati, a nan an yi waiwaye adan tafiya daga salon zance na kai tsaye an mai da shi zaman salon zance na fakuwa. Kaga a can kamar Allah yana ba da labari ne, kamar su ba sa nan, labari ake bayarwa a kansu. Wa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma. A can kai ana ba da labari ne akan kamar ga su ana magana da su kai tsaye. Amma daga baya kuma sai Allah ya canja salon zancen sai ya ce qalu, sai suka ce, yanzu kamar ba sa nan. Da haka yanzu an bar alhudur an koma alghaiba, an canja salon zance daga gani gaka an koma ba da labari akan wanda baya nan. Kalu sai suka ce sami'ina, mun ji, ƙaulaka maganarka, wa asaina, mun saba wa amraka umarnin naka. Ma'ana suka yi wa Allah subhanahu wata'ala wannan tsageranci ta hanyar gaya wa manzansa wannan bakar magana. Suka ce da annabinsa Annabi Musa, to mun ji ka ce Allah ya ce mu ba attaura, to ba za kuma abin ba. To wannan shine ƙarshen rashin mutunci, ƙarshen rashin kunya. Da ma ca suka yi ba mu ji ba da sauƙi sauƙi, da ma jan bakin su suka yi shiru da sauƙi sauƙi, amma mun jin ba za kuma mu yin ba. Shi yasa Allah ya ce wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'una, kar ku zama kamar wanda suka ce sun ji amma suka kibi. Sami'na abin nufi sun ji mujarradar sam'i, ji na kunne, amma wahum la yasma'una sun ki kuma su bi umarnin. Wannan yana bambanta maka tsakanin mumini na ƙwarai da munafiki, muminin wannan al'umma da kuma kafiran banu Isra'ilawa. Mu Allah subhanahu wata'ala da kansa ya shaide mu cewa muminanmu in sun ce sun ji sun jin kuma suna biyayya. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi ay yaqulu sami'na wa ata'na. An gane ko? Ma'ana sai su ce mun ji kuma mun bi. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Amma su ko sami'na wa asaina, sami'na wa asaina wasma'a ghayra musma'in wara'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. قالوا sai suka ce sami'na mun ji wa asaina kuma ba za mu bi ba. Mala ce matufun ala sami'na, kalmar wa asaina an yaɗa finta ne akan sami'na, ai sami'na maqulal qawli, mun ji abin da aka faɗa ɗin, To me yasa da suka jin suka kibi? Shine Allah zai faɗi dalili. Yace wa ushribu fi qulubihimul ijla, saboda san bautar ɗan maraƙin nan ya riga ya kama zuciyarsu. Domin a baya an gaya mana cewa Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah don ya karɓo musu attaura, ƙarshe Samiri ya ruɗe su, ya ɓatar da su, ya mai da su bautar ɗan maraƙi. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. To wannan bautar ɗan maraƙin duk da daga baya sun zo sun ce sun tuba, amma Allah ya ce bata sake su ba har yanzu. To wannan yana nuna maka mugunyar shirka. Idan shirka ta riga ta shiga zuciyar mutum to ba zai iya bin Allah ba. Abin da in ya shiga zuciyarka kake iya wa Allah da ma'aiki biyayya shine tauhidi kadai. Shi yasa ba abin mamaki ba ne dan mutumin da yake shirka ya yadda wani yana iya yin abin da Allah ne kadai ke iya yi, dan ya ce maka ko annabi ya ce ba za ka ai abu shi sai yayi, ana abu ne mai sauƙi. To ai Allah ya fara gaya wa haka, saboda ya riga ya haura katanga, ya riga ya yi shirka. To dan ya saba wa annabi ko ya zage shi ko ya zagi sunnarsa abu ne mai sauƙi. Haka dan an samu wani daga cikinsu ya ce wal iyazu billah ko annabi ne ya bayyana in ya saba wa shehunsu za su yi masa kaza, ai abu ne mai sauƙi. Dan wani daga cikinsu ya fito ya ce abu kaza na shehunsa ya fi na annabi fau, ai abu ne mai sauƙi. Saboda me? Sun riga fa sun yi shirka. Ita shirka in dai mutum ya riga ya shige ta to komai zai iya shiga, domin ita ce mafi girman haɗari. To ka riga ka shiga mafi girman haɗari, da haka ƙaramin haɗari kuma abu ne mai sauƙi a wajenka. Da haka Ubangiji maɗaukin sarki yake jan kunnen mu akan shirka, domin shirka tana buɗe ƙofar dukkanin wani shari. Allah ya tsare mu. Da haka Ubangiji ya ce wa ushribu fi qulubihimul ijla, matsalar su san bautar ɗan maraƙi ce ta riga ta kama zukatansu. Kalmar ushriba a nan bi ma'ana khulita ko khalaqa, an gane ko? Al-ishrab shine tsotsar abu. Kun san ƙasa tana tsotsar ruwa, kun san tufafi yana tsotsar ruwa. To a nan kamar an idan tufafi ya tsotsi ruwa to baka iya raba shi da ruwan, ya riga ya zama me, ya shiga jikinsa. Idan ƙasa ta riga ta tsotsi ruwa, ruwan ya riga ya shiga jikinta, baka isa ka matso shi ka fito da shi ba. To a nan mubalaga ce, Ubangiji yayi abin da ake kira da isti'ara makaniya a ilimin balaga. An kwatanta zuciyarsu da shirkar da ta shiga ciki da wani abin sha mai zaƙi, wanda in aka riga aka sha shi to baya iya fita duka. Da haka zuciyarsu ta tsotsi shirka, shirkar ta riga ta kama zuciyar, ba za ta iya fita daga zuciyar ba. To wannan shi ya ja musu saba wa Allah subhanahu wata'ala da kuma ƙin bin umarninsa. An gane ko? Da haka shine Allah ya ce wa ushribu fi qulubihimul ijra, an riga an gauraya, an cakuɗa, an tsotsarwa zukatansu san bautar ɗan maraƙi. Shine malai ce isti'nafin wannan sabon zance ne, kai ka ce zancen da aka ɗauko daga farkon aya zuwa wa asaina ya cika. To da haka yanzu wata sabuwar jumla ce musta'anafa mai cin gashin kanta. Wa ushribu fi qulubihimul ijla bi kufrihim ay khalaqa hubbuhu qulubahum, san wannan dan maraki da san su bauta masa koma bayan Allah ya riga ya kama zukatansu. Kama yukhalitu sharab, irin yadda abin sha yake cakuɗa da abin da aka cakuɗa shi da shi ko aka gauraya shi da shi. Ubangiji ya ce bi kufrihim, kuma kafircinsu ya ja musu haka. Me yasa bautar ɗan maraƙin ta kama zukatansu ta ki fita? Kafircinsu ne ya ja musu, yadda su ce ba tursasa su aka yi ba. Inda sun ga dama ai sai su bari, amma tunda sun saiwa kansu kafirci sai Allah ya bar su da haka. To shine kafircin ya musu katutu a zukata. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Da haka kalmar bi kufrihim ba'un din ba'un ce sababiyya, ai bi sababi kufrihim. Sai Allah ya ce qul lahum, kace da su, bi isa ma ya'murukum bihi imanukum, tar da abin da imaninku yake umarta ku da shi. Wannan kalmar bi isa ma ya'murukum bihi imanukum shine abin da ake kira da ilmul ma'ani at-tahakkum. At-tahakkum yadda zaka fahimce shi shine kamar da Hausa a ce gwaba magana. Gwaba magana, a gaya maka wata magana ba wai dan hakan take ba, dan a bakanta maka.
Shine gwaba magana, irin yadda mutanen Annabi Shu'aibu suka ce da shi, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya abudu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu sallar taka ce take saka haka? Kaga a nan ba wai yabansa suke ba, me suke yi? Kushe masa suke yi. To a nan su ma Yahudawa ba wai Allah yana yabansu da cewa suna da imani ba ne, ma'ana in dai da hakan da kuke yi wai kuna jin duk da haka ku masu imani ne, to tun da irin wannan imanin, duk imanin da ba zai hana ka ka saba wa Allah ba, duk imanin da ba zai hana ka kafircewa Allah ba, to tur da irin wannan imani. Kaga a nan ba wai ana cewa duk imani haka yake ba, ba kuma ana kushe ne ga imani ba, a'a, imani irin naku to Allah wadaransa. Da haka kamar mutanen Annabi Shu'aibu su ma irin haka suka yi masa, ma'ana in dai sallar ka ce za ta ce mu daina cin riba, in dai sallar ka ce za ta ce mu daina tauye ma'auni, su a tunaninsu domin suna ganin wai yin hakan daidai ne, to shine suka kushe masa da sallar tasa. An gane ko? To kaga wannan ya nuna mana kenan kushe ga wani abu mai kyau ga wanda ya jirkita abin ya amfani da shi a wani hanya mara kyau, wannan abin ba laifi ba ne ba. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce kulka ce da su bi isa ma ya amurkum bihi imanukum, tar da abin da wannan imani naku yake umarta ku da shi. Malai ce bit taurati ana nufin imanin da suka yi da attaura, ibadatul ijli wanda bai hana su bautar dan maraki ba. In dai duk da kun yi imani da attaura kamar yadda kuke faɗa, amma kuma kuka ƙare a bautawa dan maraki, to ala wadaran irin wannan imani. In dai duk da kana cewa kai mai imani ne amma ka yadda wani abu na wani ya fi na annabi, to duk da irin wannan imani. In dai duk da kana da'awar kai mai faɗan la ilaha illallah ne, amma faɗan la ilaha illallah ka har tana ganin wani zai iya yin wani abu saɓanin na annabi kuma ya zama daidai kuma ma ya fi na annabin, to tur da wannan la ilaha illallah taka, kai ka san ba irin wannan la ilaha illallah Allah yake nufi ba, ba irin ta Allah ya umarci bayi da su yi ba. Ita la ilaha illallah gaskiya tana nuna babu wani abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, kuma babu wani abun bi da ƙauna da so da girmamawa da fifitawa sama da ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk la ilaha illallah da ba wannan ba, kai ka san ƙarya ce, kai ka san ba ita ce la ilaha illallah da Allah yake nufi ba. Yadda zaka kadaita Allah da bauta, haka sai ka kadaita manzon Allah da ƙauna da soyayya da biyayya sallallahu alaihi wasallam. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce qul bi sama ya amurkum bihi imanukum in kuntum mu'minin, in da gaske ku din mu'minan ƙwarai ne, ai biha da ita at-taura kama za'amtum, kama yadda kuke riyawa. Malai ya ce al-ma'ana, a taƙaice abin da ayat take nufi, lastum bi mu'minina, ƙarya kuke, ku ba mu'minai ba ne, dan da ku mu'minai ne da ba haka za ku kasance ba. Li'anna al-imana, domin shi imani na ƙwarai, la ya'muru bi ibadatil ijli, baya umarni da abautawa dan maraki ko abautawa wani abin bauta koma bayan Allah. Malai ya ce wal muradu, duk waɗanda ake nufi da wannan aya na Yahudawa, aba'uhum, iyayen waɗanda suka yi zamani da annabi ne, ba wai su ɗin ba. Mun sha faɗar wannan muna nanatawa. Yahudawan da suka yi zamani da annabi, Ubangiji yakan kushe su, amma yana nufin iyayensu. Iyayensu ne suka yi masa laifin, amma yanzu yana wa 'ya'yan faɗa saboda 'ya'yan sun yarda da abin da iyayen suka yi. Idan wani ya yi laifi ka goyi bayansa, to hukuncin ka da shi duk ɗaya ne. Ina fata an gane. Kamar yadda da wani zai yi aikin alheri ka goyi baya, to ladan kuma ɗaya ne. Da haka sau da dama za ka ga Allah ya wa Yahudawan zamanin annabi faɗa da abin da ba su suka yi ba a asali, iyayensu ne suka yi. To amma me yasa ake musu faɗan? Saboda sun goyi baya, sun yadda. Ina fata an gane. To wannan shine abin da malai yake fayyace mana a nan. Yace ai wal muradu aba'uhum, ya ce ai fa kadhalika antum lastum bimu'minina. To irin yadda iyayenku a jiya da shekaran jiya ba su zama muminan ƙwarai ba saboda sun bauta wa dan maraki, to kuma din a yau baku zama muminan ƙwarai ba tunda kun yadda da bautar dan marakin ba laifi bace ba. Wa qad kazzabtum Muhammadan, ku kuma taku matsalar ta ma ɗari tasu, domin kun ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wal imanu biha la ya'muru bi takdhibihi, wanda imani da attaura in dai imani ne na gaskiya to ba zai taba barin me shi ya ƙaryata Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, domin a cikin attaura akwai bayanin bayyanarsa da sifofinsa da sifofin sahabbansa. Zalika masaluhum fit taura wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wannan shine abin da muke tataɓurza a yau da da yawa daga cikin masu bin ɗariƙun sufaye. Da yawansu sun gane fa haɗarin abin da ke cikin littattafansu.
Amma matsalar ba za su iya cewa laifi ba ne don kar su kwaye wa shehunnansu baya. Shine kawai matsalar. Wallahi akwai wanda da yawa sun san abin da ke cikin littafin Jawahirul Ma'ani na kafirci yana da yawa. Shi yasa in an ce za a karanta shi hankalinsu zai tashi, saboda asiri zai tono. Ba za su taɓa iya yadda a ƙara karatun ba sai dai in ƙarfinsu aka fi. Kuma abu ɗaya ne fa kawai, abin da ke cikin Jawahirul Ma'anin nan kaza kuskure ne, kaza ba daidai ba ne. Shikenan, Shehu ba ma'asumi ba ne, ya yi kuskure, yanzu ya tafi ga Allah, mu mun gane, shikenan abu kaza ba ma tare da Shehu. Ba za su iya wannan ba. Bambancin mu da su kenan. Kaddara ka ce Ahlus sunna sun yi kaza, sun mu babu ma'asumi a wajen mu sewa sai manzon Allah. To amma sai a zo a yi ƙarya, a rufa a rufa, yar malam ta yi cikin shege. In kun ce akwai kaza a Jawahirul Ma'ani, ai akwai irin sama'a Uqudud Durriya, sai mu ce to ku buɗe na Uqudud Durriya ku karanta mu gani. Fa atu bit tawrati fatuluha in kuntum sadiqin. Mu in za mu nuna naku da feji da komai muke nunawa, da bakin mu ja mu fasara, amma su sai dai ku ce akwai. Inda ba ƙasa ainihin ake gaddama kokawa, ko kawo mana a buɗe a karanta. Amma ƙarshen tuka tuka tik yanzu ga Uqudud Durriya ga Jawahirul Ma'ani, mu tafi mu je zuwa mahaukaci ya kura. Mai hankali zai gane inda gaskiyan akwai za a ji, in babu za a gani. Amma kawai ku zo ku rinka cewa mutane ai akwai, ai akwai, duk kun rataya wa 'ya'yan mutane carbi kamar kurar wasa. Kun ki ku bar su su karatu, ku bar su su karatu, kun ki, kun rataya musu carbuna, kun ce musu ba matsala ko ba su yi sallar ba. To kaga maganar su je su koyi tsarki su koyi alwala ɓata lokaci ne. Haka aka nuna musu. Da ka koyi tsarki ka koyi alwala rataye carbi, sallar ma ba dole bace. Ai kaga wannan. To kai kuma in kana da wayo da hankali, da wannan ratayen carbin ba za ka zama shehi ba. Shikenan kai a muridi za ka mutu, a muridi ubanka ya haife ka, a muridi za ka mutu. Shi shehi an haife shi muridi amma ya girma ya zama shehi. To kai me yasa ba za ka girma ka zama shehi ba? Duk da wani malamin su ya taba gaya musu, yace kun ga bambancin mu da yan izala, mu gaya wa kanmu gaskiya, su duk wanda ya iya ya iya, amma ku sai ku ce sai dan nagada. In ubanka shehi ne ko kai karatu ko kai karatu, in ya mutu ka zama shehi. Ko dan iskan gari ne kai, da ya mutu sai a naɗa ma rawani. Duk ƙoƙarin ɗan wani, duk karatunsa, tunda shi ba ɗan shehi ba ne, shi ba zai taɓa zama shehi ba. Capitalism kenan. In an haife ka muridi, a muridi za ka mutu. In an haife ka a gidan shehuntaka za ka zama Shehu. Haba, ya za addini ya zama haka? Bagayan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Kawai saboda hasada Allah bai da ikon ya sa falala ga wanda ya ga dama. Kun taƙaice falala sai akan ku da ƴaƴayenku. Kun ki ku koya musu daidai da naku littattafan, ballantana na waninku. A da ne muka san gidajen shehunnai karatu ake yi. Muna faɗa muna nanatawa, da yawa gidajen shehunnai sun karantar, a gidajen muka yi karatu. Amma na da na yanzu fa, kuma muna faɗa muna nanata, wallahi ko a da shehunnan da suka ba wa ilimi himma da mahimmanci da karantar da al'umma, za ka ga shiriritan nan ba a yin ta da su. Za ka ga shehi yana da awar shi ɗan ɗariƙa ne, amma baya zikirin jam'i, zai yi lazuminsa a iya gidansa. Duk wani abu na shirme da shiririta da ake yi da sunan ɗariƙa shi baya yi, suna ne kawai. Abin da ya fi bawa muhimmanci me karantarwa. Shehi sai ya zauna tun sallar asuba yana karantarwa har azahar, sai dai a tashi a yi sallah a dawo a ɗora har bayan isha. Amma yanzu ku je ku gani duk gidajen shehunnai babu, sai bukukuwa, sai bukukuwa kawai. Duk an zama zabiyoyi, sai yara su tara suma sun zama 'yan bammali, a naɗa musu carbuna a wuya, su zagi Allah, su zagi annabi, su zagi addini. To wannan abin kuma sai a zo a ce ba mu muka koya musu ba. To a nan ne muke ja, shin da gasken ba a koya musu ba? Karatu shi zai tabbatar. Shin waɗannan maganganu na zagin Allah da waɗannan mutane suke yi, shin da gaske babu su a asalin tafiyar? Karatu shi zai tabbatar. Ba za mu ce ewa ko a'a, amma dai mu je zuwa a juru zuwa rafi, wata ran za a yi me? Za a fasa tulu. Allah ya sa mu dace. Al-Imam al-Qurtubi Yake cewa faɗin Allah, wa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u, ya ce wasma'u ay sama'a qabulin waltizamin, ay ati'u ake nufi. Shi ma ya kawo baitin da na kawo, da'awtu Allah hatta khiftu alla yakuna Allah yasma'u ma aqulu, bi ma'ana yaqbalu ma aqulu, da haka sama'a qabulin ake nufi. Qalu sami'na wa asaina. Qurtubi ya ce ukhtulifa, malamai sun yi saɓani, hal sadara minhum hadha al-lafzu haqiqatan bil lisani nutqan, shin wannan maganar da Yahudawa suka faɗa da Allah ya hakaito ta a nan, qalu sami'na wa asaina, shin sun faɗe ta da furucin baka ne ko kuma a aikace suka nuna ta? Wasu malamai suka ce ba su faɗe ta da furucin baka ba, a aikace suka nuna. A aikace shine idan Allah ya ce wane yi kaza sai ka ƙi, to ko baka ce ba zan yi ba, wannan ƙin yin da kai ya nuna me ba za ka yi ba. Da haka waɗansu malamai suka ce sun ce sami'ina wa asaina ne bilisanil hali la bilisanil maqali, a aikace suka nuna ba wai a magance ba. Da haka Qurtubi ya ce aw yakunu fa'alu fi'lan qama maqamal qawli, wasu malamai sun ce aiki suka yi a madadin faɗa, shi kuma Allah sai ce sun faɗa, domin alqawlu yutlaqu alaihi alfi'lu wal fi'lu yutlaqu alaihi alqawlu. Aiki ana iya cewa faɗa, faɗa ana iya cewa aiki, domin faɗa ɗin wani nau'i ne na me, na aiki. Da haka Qurtubi ya ce fa yakunu majazan, da haka wannan magana za ta iya zamowa majazi ce. Majazi shine kayi aiki, aikin ya wakilci me, ya wakilci magana a nan. Kama kala ya ce, kamar yadda wani mawaki ya ce, imtala alhaudu wa qala qatni mahlan ruwaidan qad mala'ata batni. Wai ruwa ne ya cika teku ko ya cika kududdufi ko ya cika rafi, sai rafin yake ta zubar da ruwan. Kaga a aikace yana nuna me, ruwan ya ishe shi, amma ba a magance ba, domin rafi yana magana ne, amma zai nuna aiki. Da shine sai wani mai waƙi yake cewa imtala alhaudu, kogi ya cika, waƙala har sai da ya kai yana cewa qatni, ruwa ya ishe ni. Kaga ƙala a nan bi ma'ana me, bilisanil hal, a aikace yake nuna ruwan ya ishe shi, domin gashi ruwan yana ta zuba ya rasa wajen shiga. Sai ce mahalar ruwaidan, kai ruwa ba a hankali a hankali, kad mala'ata baɗani, ka cika min ciki na. To sannan Ubangiji ya ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce wa hadha tashbihun wa majazun ibaratun an tamakkuni amri al-ijli fi qulubihim. Wa fil hadith, ya zo cikin hadisi, tu'radu al-fitanu ala al-qulubi kal hasiri udan udan, fa ayyama qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatun sauda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zukatan bayi ana bujiro musu da fitintunu sala sala, kamar zare zare na tabarma, kamar sili sili na kabar da ake saka tabarma, shine kal hasiri udan udan, kamar tabarmar kaba, zare zare ko sili sili na kabar da aka saka ta da shi. To haka fitina take zuwa zukatan bayi. Yau a jarabce ka da kaza, idan kai escape gobe a turo kaza, in kai escape jibi ma a turo kaza, wani in ka kubce masa wani kuma ya fada maka. To shine manzo Allah ya ce fa ayyuma qalbin, duk zuciyar da ushribaha, aka gauraya ta da fitinar, fitinar ta shige ta, ta cakuɗa da ita, nukita fihi nuktatun sauda, sai a yi mata bakin ɗigo a cikinta. Qurtubi ya ce yuqalu, ana faɗa a larabci, ushriba qalbuhu hubba kaza, an gauraya zuciyarsa da san abu kaza. An gane ko? Shine wani mawaki ya ce fasahautu anha ba'da hubbin dakhilin wal hubbu tushribuhu fu'adaka da'u. Yace fasahautu anha, sai na watsake daga gare ta, ba'da hubbin dakhilin, bayan santa da ya riga ya makalkale mun a zuciya. Wal hubbu, kaga shi so, tushribuhu fu'adaka da'u, da'u cuta tana cakuɗa da shi a cikin zuciyarka. Ma'ana duk zuciyar da ta kamu da soyayya to ba ta zama lafiya, sai wannan soyayya ta haɗa ta da wata cuta. Shi yasa Bahaushe ya ce in so cuta ne, haƙuri kuma fa magani ne. Da haka soyayya ba ta rabuwa da cuta. Shi yasa akan ce wani ciwon so ne ya kama shi. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce qul in kana lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan, ko? To bismillah.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce qul ka ce da su in kanat lakum ad-darul akhiratu, idan gidan lahira ya kasance lakum naku ne, ai aljannatu ita ce aljanna, domin aljanna ita ce gida, gida mai amsa sunan gida a lahira. Wuta gida ce amma da shi gwanda babu. Ba wani mai hankali da zai so a ce kana da gida a wuta har ya tunƙaho da wannan gidan, ai da wannan gida gwanda babu shi. To shi yasa ma Allah idan ya tashi ambatan gida, gida irin wanda yake amsa sunan gida kuma me shi yake tunƙaho da shi a lahira, sai ya faɗi aljanna ko sai ya ce gida, amma manufarsa shine aljanna. An gane ko? To da haka Allah ya ce qul ka ce da su Yahudawa in kana lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisa, idan gidan lahira a wajen Allah naku ne ku kadai, ma'ana aljanna, domin sun ce layya da kulal jannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna sai su kadai. To inda gaske wannan da'awar da kuka yi na cewa aljanna ta ku ce ku kadai, min dunin nasi koma bayan sauran mutane kama za'amtum kamar yadda kuke riyawa, fatamannawul maut, to ku yi burin mutuwa mana, domin ita aljanna a lahira take, ita kuma lahira ba a zuwanta sai an yi me, sai an mutu. To duk mutumin da yake so ya je aljanna dole ne ya zama yana son me? Mutuwa. Ba yadda za a ce kana son aljanna kuma baka son mutuwa. Sai dai a shari'a dan kana son aljanna kuma baka tsoron mutuwa, ba a ce kuma ka kashe kanka ba, ba a ce kuma kai ta roƙon Allah kashe ni ba, a'a, domin mutuwar dole ce, lokacin ta zai zo. Amma dai ka ji baka son mutuwa, to wannan alama ce ta baka son aljanna. Ka ji kuma baka son aljanna dan tsoron mutuwa, to wannan kuma alama ce ta raunin imani. To da ka Yahudawa sun yi tutiyar aljanna ta su ce su kadai. Sai Allah ya ce to inda gaske ne ai ga raba gaddama. Raba gaddama shine ku yi fatan ku mutu dan ku je ku shige ta. To sai malamai suka ce wannan ya nuna duk daɗin da ɗan adam yake ji a duniya, in ya mutu in dai ɗan aljanna ne to lahira ta fi masa duniya. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al ula, lahira ta fi duniya. Bal tu'thiruna al hayata ad-dunya wal akhiratu khair wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha la fi suhufi al ula suhufi Ibrahima wa Musa. Da haka duk wahalar da ɗan aljanna yake sha a duniya idan ya mutu hutawa zai yi. Duk yadda duniya ta yi maka daɗi da duk morewar da kake a cikinta, in ɗan aljanna ne idan ka mutu ka je aljanna sai ka raina daɗin da kake ji a duniya, sai ka ga ashe wahalar banza kawai nake ta yi. To da haka ita kuma aljanna kamar yadda muka faɗa ba a yiwa a sadu da ita sai ta hanyar me? Mutuwa. To inda gaske ne Yahudawa sun ce aljanna ta su ce su kaɗai, to su nemi mutuwa dan su je su shiga aljanna. An gane ko? To shine Allah madaukakin sarki ya ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku yi burin mutuwa mana inda gaske kuke cewa aljanna ta ku ce ku kaɗai dan ku je ku shige ta. Shine malai ce ta'allaka bi tamannau, kalmar in kuntum sadiqina tana da alaka da tamannau. Za su yi burin ne inda gaske suke, in ko ba da gaske suke ba fa ba za su yi burin ba, domin ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Don mutumin da ya taki gaskiya to baya tsoro, amma idan kaga mutum yana tsoro to bai taki gaskiya ba. Yahudawa sun tsoraci mutuwa saboda me? Ba su taki gaskiya ba. Kenan da awar da suke na cewa su kaɗai ne za su shiga aljanna ƙarya ce, suna yin ta ne don su ruɗi sauran mutane su ɓatar da su, suna yi ne don su yi da'awa a ga kamar cewa akan shari'a suke kuma ƙarya suke yi. To shine Allah ya tona asirinsu a nan. Da haka kalmar fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin, mala ya ce ta'allaqa bi tamannaw ash-shartan, sharadi bi sun alakantu da kalmar fatamannaw al-mauta. Ala anna al-awwala qaidun fi Thani, bisa ga cewa sharadi na farkon shi yake kayyade na biyun. Ai in sadaqtum fi za'amikum annaha lakum, inda gaske kuke da kuke cewa aljanna ta kuce ku kadai, wa man kanat lahu, wanda kuma duk yake da aljanna tasa shi kadai, yu'thiruha, ai zai fusanta sama da wani abin da ba ita ba. Domin a baiwar da Allah yayi wa dan adam a rayuwa babu baiwar da ta kai bayan musulunci kamar aljanna. Me yasa musulunci yafi aljanna? Domin shine sharadin shigarta. Amma in dai wata ni'ima ce da Allah yake a duniya bayan ni'imar shari'a, to babu ni'imar da ta kai ta aljanna. To haka in ka san kana da abu mai fifiko, to za ka zaɓe shi akan wanda bai kai shi ba. Yanzu bari in buga mana misali yadda za mu fahimta. Kai ne yanzu kana nan Bacirawa, kana da gidanka ƙato mai kyau, Amma sai aka baka gida Nasarawa GRA kusa da gidan gwamna. A wanne za ka ci gaba da zama? Ai ko da wasa ma babu ko? A guje za ka tare, sai ka tafi ma can ka ce a biyo ni da kayana, saboda wancan ya fi me? Ya fi wannan. Inda gaske Yahudawa sun ce aljanna tasu ce, kuma sun san aljannan nan ta fi duniya, to me suke jira a duniya? Inda gaske ne kai ɗan Tijjaniya, ka yadda Shehu Tijjani zai sa ka aljihu ya kai ka aljanna, shehunnai suna iya gafarta ma zunubi, za ka saba wa Allah su je su hana Allah ya maka hukunci, suna ɗauke sallah, suna kaza, irin abin da muke ji ana faɗa. Inda gaske ne za su ba ku aljanna, to su ba ku filayen su na duniya, ala aqalli taqdir. In dai Shehu zai iya baka fili a Abuja, to zai iya baka a ina? A Kano. Ai tsadar filin Kano bai kai na ina ba, na Abuja ba. Amma ya hana ka fili a Kano, ballantana ya baka na Abuja, kuma ya maka sassaɓa ya ce zai baka na lahira, na aljanna, kuma kai wawan ina ne duk ka yadda? Ina hankalinka yake? Mutum ne ya ce zan baka 1000, sai kaga canjin fiya wata a hannunsa 500, sai ka ce to dan fara bani in fara tabawa, saura 950 da 95 ka ci komun, sai ce naki. To yanzu sai ka yadda alƙawarin 1000 gaske ne? Ai duk wanda zai baka 1000 ya baka 500 abu ne mai sauƙi. Amma ya ce zan baka 1000 ya hana ka 500, kuma har yanzu kai saboda an ɗaure ka da igiyar zato jira kake kuma zai zo ya baka 1000, kuma ya hana ka 500 yanzu. Haba, haba, ina hankalin mutane yake anan? Ubangiji madaukakin sarki ya ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Da haka mala ya ce wannan tamannawul mauta akwai sharuɗa guda biyu, ɗaya ya ƙayyade na biyu. Wa man kanat lahu yu'thiruha, na farkon shine in sadaqtum fi za'amikum annaha lakum, inda gaske kuke cewa aljanna ta ku ce, shi kuma duk wanda yake da aljanna to ba zai tsaya bata lokaci ba na jiran wani abu koma bayan ita aljannar, zai fi son aljanna sama da komai. Wal musilu ilaiha al maut, ita kuma aljanna babu hanyar da za a ba a je gare ta sai ta mutuwa. To in ku haka ne fatamannahu, ku yi burin mutuwan mu gani. Inda gaske ne shehi zai iya bani fili a zai iya bani aljannar firdausi, to ya bani filinsa na Abuja, ya bani filinsa na Kano. Inda gaske ne kowane ba Yahudi ya yarda shi dan aljanna ne, balma in ban da shi ba mai shiga aljanna, to ya maza maza ya tafi lahira don ya je ya shiga. Wannan shine simple arithmetic. 1 plus 1 is equal to 2. Simple arithmetic. To shine Allah madaukakin sarki da kansa yace walan yatamannahu abadan, wallahi ba za su taba burin mutuwa ba ku har abada. To kaga wannan ya tabbatar maka da cewa menene su maƙaryata ne, da'awa ce, ba za su taɓa yadda su yi burin mutuwa ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa a hadisi ingantacce ya ce wallahi da sun yi burin mutuwar lokacin da wannan ayat ta sauka, da wasa wani ba Yahudi ya ce to Allah ya sa mu mutu, manzan Allah ya ce duk sai sun mutu, da yau babu ba Yahudi ko ɗaya a duniya. Kuma in sun mutu wani abu da Allah zai musu saɓanin yadda yake wa saura shine suna mutuwa kuma za a kai su wuta. Yanzu kaga duk mutumin da ya mutu in ma dan wuta ne yanzu bai je wutar ba, yana ina? Yana barzahu, sai an tashi alkiyama sannan za a kai shi wuta. Amma su manzo Allah ya ce wallahi da sun yi burin mutuwa lokacin da wannan ayat ta sauka, taken za su mutu duka. Yace yawun bakin su ne duka Allah zai sa ya shaƙe su su mutu. Kuma da suna mutuwa wuta direct ba za a jira ba, saboda ƙarfin mu'ujizanci. To amma Allah ya ce walan yatamannahu abadan, ba za su taɓa burin mutuwa ba har abada. Saboda me? Bima qaddamat aydihim, saboda miyagun ayyukan da hannuwansu suka aikata. Ashe yana daga cikin abin da ke sa bawa ya tsoraci mutuwa, laifuffukansa da zunubansa. Idan kaga mutum yana wa mutuwa tsoro na fau, in aka yi maganar mutuwa ya firgice ya gigice, kuma ba imani ba ne, to laifi ne, zunubi ne. To amma yana daga cikin abin da ke sa wa ɗan adam ƙarfin hali da nutsuwa da sassauta masa jin firgici da tsoron mutuwa, kyawawan ayyukan da yake yi da sa ran cewa Allah zai ji kansa da su. To a nan za ka gane in haka ne tsakanin 'yan iska da mutanen kirki su ya kamata su zama jarumai? Mutanen kirki ya kamata su zama jarumai. Shi yasa za ka ga kirkin sahabbai ne yasa ba sa tsoron mutuwa, Ba kuma sa tsoron kowa. Mu kuma me yasa muka zama matsorata? Rashin kirkin mu ne. Bahaushe ce ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Kowa matsoraci ne saboda bai taki gaskiya ba. To da kai wannan yake nuna mana kalubalen mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu, mu yi ƙoƙari mu kyautata tsakaninmu da Allah, domin tsoron mutuwa fa baya hana ta, baya hana ta. Kuma dan baka shirya mata ba, ba zai hana ta zo ba. Kuma in za ta zo ba ta notice. Ita mutuwa jiranta ake, ba ta jira. Duk yanzu jiranta muke yi, amma ita in ta zo ba ta jira. Fa idza jaa ajaluha, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In lokaci ya babu jira, da haka ita sai dai a jira ta, amma ta jira ba ta yi. Ka jira mutuwa ta hanyar tanadin imani, ka jira mutuwa ta hanyar yin ayyuka nagari, ka jira mutuwa ta hanyar tuba da istighfari. To in kai wannan sai Allah ya sauƙaƙa maka firgicinta da tsoronta da sauransu. Amma kana ta shiriri taka, ita kuma tahowa take yi, ba kuma jira take ba, ta zo ta cimma, to ka gama yawo. An gane ko? Da haka Ubangiji ya ce walan yatamannahu abadan, da ɗai Yahudawa ba za su taɓa burin mutuwa ba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannuwansu suka aikata na munanan ayyuka. Mala ya ce min kufrihim bin nabi, kafircewa annabi da suka yi, al mustalzimu likadhibihim, wanda kafircewa annabi kadai ya isa ya nuna maka Yahudawa ƙarya suke yi. Ko sun ce sun yi imani da Taura, ƙarya suke, ba su yi imani da ita ba. Ko sun ce sun gaskata Annabi Musa, ƙarya suke, ba su gaskata shi ba. Domin da Attaura da Annabi Musa duk sun gaya musu annabin ƙarshen zamani zai zo, amma suka ki. To kaga wannan ya nuna maka imanin su ma da Attaura ƙarya ne, imanin su ma da Annabi Musa bogi ne, ƙarya ne. Wallahu alimun bil zalimin, lalle Allah masani ne da azzalimai, ay alkafirina, kafirai, fayujazihim, kuma zai musu sakamako. To wannan aya da Allah ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, tana magana ne dai akan Yahudawa, kuma a cikin sura madaniya, Suratul Baqara. Makamanciyarta ta zo a cikin Suratul Juma'a, kuma ita ma tana magana ne akan Yahudawa, kuma ita ma sura ce madaniya, amma sai Allah ya canja salon magana, a nan sai ya ce walan, a can kuma sai ya ce wala. To me bambanci? Malamai suka ce na farko saboda ƙalubalen da yake nan ya fi na can. Shi kuma harafin lan ya fi harafin la ƙarfi wajen kore abu, domin lan tufidul hala wal istiqbal, tana kore abu a yanzu da kuma nan gaba. Ma'ana a zamanin da annabi yake da rai yake musu wannan ƙalubalen ba za su iya burin mutuwa ba, yanzu ma da baya duniyar bayan ya batta ba za su iya burin mutuwa ba. Kaga wannan sifar kenan sifa ce lazima tattare da su. Ƙin mutuwa da tsoronta a wajen Bayahude gado ne iyaye da kakanni, ba su taɓa daina shi ba. Kamar yadda Allah ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Matsorata ne, ba sa iya gaba da gaba da ku. A da haka, a yanzu haka, gaba ma haka. Amma sai ka sha mamaki duk mutane suna tsoron Yahudawa, tsoron kura, tsoron dodo, shirin baci ba ba ba. Ba Yahude matsoraci ne, ba jarumi ba ne, ragon maza ne. Ina fata an gane. To da haka malamai suka ce a nan ai abin da Yahudawa suka yi da'awa shine aljanna ta su ce su kaɗai, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu kunu hudan aw nasara tahtadu. To waɗannan ƙalubalen na nan yafi na can ƙarfi. To shi yasa da Allah zai kore sai ya amfani da lan, ya ce walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Amma ƙalubalen da aka yi musu a can, ca suka yi su su ne masoyan Allah, ba su ce ba aljanna kaɗai ta su ce. To ka ce kai masoyin Allah ne yana da sauƙi sauƙi sama da ka ce aljanna ta ka ce kai kaɗai. Ina fata an gane. Domin sai ka zama masoyin Allah sannan za ka zama ɗan aljanna. To a can sun yi ƙalubalen ƙarami, nan kwa sai suka yi babban. To da aka tashi kora babban sai aka yi amfani da harafin korewa mafi ƙarfi walan, amma da za a kora ƙarami sai aka yi amfani da la. Qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wa la yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. A can ma wallahu alimun bizzalimin, a nan ma wallahu alimun bizzalimin. Da haka duk magana ɗaya ce. Ina fata an gane. To da haka Ubangiji subhanahu wataala a nan yana magana ne da Yahudawa, can ma yana magana ne da Yahudawa. Fa'ida ƙwaya ɗaya da za mu ƙara A cikin wannan ayar shine nafiyu da lan. Akan yi nafayi da lan, akan yi nafayi da lam. Nafayi da lam yana nuna jiya da yau da gobe, amma nafayi da lan yana nuna jiya da yau ban da gobe. Idan ana so a ƙara gobe, to sai an ƙara da abadan. Yanzu da Allah zai kore wa kansa ɗa, zai kore wa kansa mahaifi a jiya da yau da gobe, sai amfani da lam. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, bai haifa ba, yana nufin jiya da yau da gobe. Wa lam yulad, ba a haife shi ba jiya da yau da gobe. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai da sa'a jiya da yau da gobe. Sai amfani da lam, lam, lam. Amma a nan sai amfani da me? Lan, lan. An gane ko? Lan tana nufin jiya da yau, inda gobe ne sai an sa mata abadan. Shi yasa a wajen korewa 'yan adam ganin Allah, a da ba a taɓa ganin Allah ba. Tun da Allah ya halitta, wani ɗan adam bai taɓa ganinsa da idansa ba. A yanzu ma ba a taɓa ba, amma a gaba fa za a yi. Shi yasa lokacin da Annabi Musa shauƙin magana da Allah ya ɗebe shi, ƙala rabbi arini anzuru ilaika, sai ce ƙala lan tarani, ba za ka ganni ba, jiya ba ka ganni ba, yau ba za ka ganni ba, amma baya nuna gobe ba za ka ganni ba. Shi yasa a nan lan tarani bai ƙara da abadan ba. Da ya ce abadan, to ko a lahiran ma ba za a ga Allah ba. Sai ce lan tarani, yanzu dai kan ba za ka ganni ba, jiya ma baka ganni ba, shekaran jiya ma baka ganni ba, amma gobe ta yu, jibi ta yu. Shine ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Kafirai ranar ba za su ga Allah ba, to su kuma muminai ba za su gani, domin su kishiya wa'ancan ne. In an azabtar da kafirai da hana su ganin Allah a lahira, to su kuma muminai sai a ni'imtar da su da me? Da ganinsa. Shine wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wata qira'ar ra'aita na'iman wa malikan kabira. A aljanna ne in ka buɗe ido dan kai kallo, zaka ga kayan alatu wanda baka taɓa ganin irinsu ba, zaka ga gawurta ta isar mulki da baka taɓa ganin irinsa ba, sannan zaka ga babban sarkin da baka taɓa ganin irinsa ba. Shine Ubangiji mai girma da buwaya. Allah ka azurta mu da gani zuwa ga fuskar ka mai girma. Da shi yasa Ibn Malik a nan ya rankwashi Imamu Zamakhshari, wanda Zamakhshari jarullahi mai littafin tafsiri na Kashaf yana da aƙidar mu'tazilanci, duk da wasu malamai suna cewa ya tuba kafin ya mutu, wanda aƙidar mu'tazilanci yana daga cikin abin da take kunshe da shi kore ganin Allah a lahira. Su mu'tazilawa ba su yadda har a lahira za a ga Allah ba, su sun ce a duniya ba a gan shi ba, a lahira ma ba za a gan shi ba. To shine Zamakhshari da ya tashi kafa hujja da cewa ba za a ga Allah ba, sai amfani da kalmar lan da ta zo, lan tarani walakin anzur ila aljabal. Yace ba ku ga Allah ya ce lan ba, sai ya ce lan tana korewa jiya da yau da gobe, ko da bata zo da abadan ba. To shine Ibn Malik ya kwankwashi kansa ya ce a'a, ka kwafsa a larabci, ba haka ba ne ba. Idan lan ana so ta kora gobe sai an ƙara mata abadan. A nan Ubangiji ya ce walan yatamannahu abadan, qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan. In dai ana so lan ta kora gaba, to sai an ƙara mata abadan. Shi yasa Ibn Malik ya ce wa man yara nafiya bilan mu'abbadan fa qawlu hurdud wa siwahu fa'duda. Duk wanda ya ce maka cikin malaman larabci wai korewa da lan yana nuna har abada, fa qawlu hurdud, yi jifa da maganarsa, kakka saurare shi. Wa siwahu fa'duda, kishiyar maganarsa ita zaka ƙarfafa na cewa lan la tufidu nafiyal abadi, ba ta nuna korewa ta har abada, tana korewa ne nafiyu sa ya fa'alu, korewa ta nan gaba abu zai iya yiwa ya faru, kishiyar lam. Ubangiji ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Mu cika aya ɗaya.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
To Allah dan ya daɗa tona asirin Yahudawa, ya nuna matsorata ne su, kuma ya nuna imanin nan nasu da suke da'awar cewa suna da shi, da cewar kuma aljanna tasu ce su kaɗai, duk ƙarya ne, bogi ne, shirin ɓaci ba ne baba. Sai Allah ya ce wala tajidannahum, kuma wallahi zaka same su, su ahrasan nasi ala hayatin, sun fi kowa cikin mutane son rayuwa. Ba Yahudi ya fi kowa tsoron mutuwa kuma ya fi kowa son rayuwa. Ubangiji ya ce wa minal ladzina ashraku, abin mamaki har ma guzawa duk da son rayuwar ba ma guje, amma ba Yahudi ya fi shi. To kaga nan Allah yana magana akan san rayuwa, san rayuwa wanda mun faɗa a baya, san rayuwa da ƙin mutuwa alama ce ta me? Rashin gaskiya, rashin imani, rashin yadda da lahira, rashin kyautatawa Allah zato, rashin shuka alheri. To sai Allah ya ce waɗannan mutane guda biyu sun fi kowa tsoron mutuwa, sun fi kowa son rayuwa, saboda me? Rashin gaskiyarsu, rashin tabbacinsu, rashin imaninsu, rashin shuka wa kansu alkhairi da rashin son su game da Allah. Ba Yahude baya son ya mutu saboda ya san in ya mutu wuta zai shiga. Ba ma guje baya son ya mutu saboda ya san in ya mutu wuta zai shiga, bai shuka alheri ba. Dan gwanda gwanda mai son mutuwa shine musulmi, saboda kyautatawa Allah zato da kuma kyakkyawan aiki. To da haka Allah madaukakin sarki ya ce wannan Yahudawan da ake magana a kansu, ku ji da kyau, hatta maguzawa sun fi su jarumtaka, hatta maguzawa sun fi su ƙarancin son rayuwa da ƙarancin tsoron mutuwa. Shi yasa zaka ga sau da dama Yahudawa sai su zugo maguzawa ai faɗa da su, su ba sa fitowa. Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama shaida ce akan haka. Yahudawan Madina sai su zuga kafiran Makka su yaƙi Annabi, su yi musu roman baka, ku fito za mu taimake ku, amma su ba za su fito ba, in an fito sai su noƙe. To haka nan a yau za ka ga Yahudawa sai dai su ta zuga ƙasashe talakawa su ce za mu ba ku makami, amma su ba sa yadda a yaƙin da su. Yanzu yaƙin da ake yi da su a Falastino, Allah ne ya kwafe su a mafaka, yaƙin ne ya cin musu har inda suke, har ɗakin kwanansu, ba shirya masa suka yi ba, ba sansa suke ba. Abin da zai nuna maka haka, su sai su shekara suna kashe 'ya'yan mutane, su shekara suna kashe bayan Allah, amma ranar da aka kashe musu ɗaya sai su gigice su kiɗime, saboda suna ganin mutuwa ta zo kusa. In ban da ba Yahude, waye yake wa ƙasa ganuwa har ta sama banda hauka da tsoron mutuwa? An san anewa gari ganuwa, a yi masa katanga ta kewaye shi a gefe da gefe, amma ka ce za ka rufe gari har ta sama, to ruwan sama fa? Saboda tsaba tsoron mutuwa. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ubangiji ya ce la'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Kai saboda tsoron ba Yahuda ya fi tsoron mutum sama da Allah. Duk da Allah shi ya halicce shi ya yadda, duk da Allah shi zai kashe shi ya yadda, duk da Allah shi zai azabtar da shi ya yadda, amma tsoron da yake wa mumini baya wa Allah, saboda yana ganin mumini shi zai tura shi lahira. Shi ko Allah yana ganin sai an je lahiran ne zai iya kama shi, to mai tura shin yafi zama matsala, yafi ban tsoro a sakarci irin nasa. Da haka Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, zaka samu su suka fi kowa kwaɗayi na san rayuwa a cikin sauran mutane. Malai ce la tajidanna, lamun ɗin nan lamul qasmi ce, daidai da wala tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Daka lamun din la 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 tajidanna guda biyu daidai take da la tajidanna a nan lamul qasmi ce. Malai ce wal khitabu lin nabi, maganar da annabi ake, wala tajidannahum, lallai zaka tadda su, aw li kulli qari'in salihin lil fahmi, ko kuma ga dukkan mai karatu wanda yake da kyakkyawar fahimta. Kai ma ɗin nan in ka duba abin da ake faɗan zaka samu haka ne. Yau inda zaka bincika ka gano wa ya fi kowa tsoron mutuwa a cikin mutane a duniya, kai kanka result ɗin da zaka fita da shi shine ba Yahude ne. Me ya ja masa? Rashin kyakkyawan aiki, munanan ayyukansa, rashin kyakkyawan tanadi da yawa lahira, shi ya mai da shi dolo, ya mai da shi matsoraci. Ubangiji ya ce a harasan nasi ala hayatin wa huwa ablagu min qawlihi wa lan yatamannahu abada. Kalmar a harasan nasi ala hayatin, sun fi kowa daga cikin mutane san rayuwa, ya fi ƙarfi wajen nuna lalacinsu da ragwancinsu sama da faɗin da walan yatamannawnahu abadan yake kunshe da shi.
An gane ko? Walan yatamannahu abadan ita ma tana nuna ba sa son mutuwa, amma la tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin tafi nuna lagwancin su da lalacin su da kiyayya su ga son su mutu. To sannan malamai suka ce kalmar ala hayatin an kawo shi na kira, ba Yahude ya yadda kowace iriyar rayuwa zai duk wulakancin ta gwanda ya rayu akan ya mutu. To amma kaga shi musulmi da ya rayuwar wulakanci a duniya gwanda ya rayuwar ɗaukaka a me? A lahira. Almautu fi da'atillahi khairun min alhayati fi ma'siyatillah. Duk mai imani ya san da mu rayu makaskanta a duniya cikin saban Allah gwanda mu mutu masu ɗaukaka mu je mu shiga aljanna. Irin abin da ɗan ƙwairo yake wasa Sardauna, Allah ya ji kansa da rahama ke. Sardauna ya san za a kashe shi, lokacin da za a kashe shi labari ya zo masa komai. An ba wa Sardauna shawara ya gudu, ya ce a'a, da mu gudu gwanda mu tsaya mai mutuwar shahada. Shine zaka ji ɗan ƙwairo yana faɗa ranar Juma'a yaƙi ya ci Amadu, an ce masa kaza kaza, ya ce da mutuwa da guduwa gwanda shahada. Wannan shine abin da Sardauna ya faɗa, da mutuwa da guduwa gwanda shahada. To ko ƴan tauri zaka ji suna faɗa da mu gudu gwara mu faɗi, suka ce ko mun faɗi mun fi yaro suna. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya, kowace iriyar rayuwa za su iya karɓata, su dai mutuwa ce ba sa so. Shine hikimar kawo hayatin din a bisa ga nakira. Mala ya ce wa huwa ablagu min qawlihi wa lan yatamannahu abada, ya'ni annahum ashaddu an-nasi hirsan ala al-hayati ziyadatan ala adami tamanni al-maut. Abin nufi duk da ba za su iya burin mutuwa ba, kuma tare da haka suna da son su rayu, son rayuwar ne ma ya hana su burin mutuwar. To duk da a nan Allah ya ce su yi burin mutuwa in sun isa, hakan kuma ba fa yana nuna cewa burin mutuwa halal ba ne. Domin manzo Allah ya faɗa a hadisin Bukhari, la yatamanna yanna ahadukumul mauta lidurrin nazala bihi, kada ɗayan ku ya kuskure ya burin mutuwa duk tsananin da ya samu kansa a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana muhsinan fala'allahu yazdad wa in kana musi'an fala'allahu yasta'tab. In mutumin kirki ne, kada ɗokin mutuwa ta shiga aljanna ta sa ka rinka burin mutuwa. A'a, yo ai zaman da kake yi ƙara alheri kake, ita kuma aljanna kana ƙara alheri ne tana ƙara haɓaka. Daka rayuwa in ta mutumin kirki ce alheri yake ƙarawa. Manzo Allah ya ce in kuma mutumin banza ne, takaici ne da wahalar rayuwa ya ishe shi da zunubinsa da ya firgita shi, to nan ma kada ya kashe kansa ko ya burin mutuwa. La'allahu yasta'tab, ta yi gobe ya tuba. Idan yau ka mutu kana sabo wuta zaka shiga, ta yi idan ka kai gobe kuma sai ka tuba sai ka mutu ka shiga aljanna. To kaga rashin mutuwar ya fi zame maka alheri. An gane ko? A wata ruwayar manzo Allah ya ce la yatamanna yanna ahadukumul mauta lidurrin nazala bihi. Duk kuncin da ya samu dan adam kada ya burin mutuwa. Cuta ce, talauci ne, fatara ce, ko ma menene. Yace in kana labud, in dole ne sai kai addu'ar mutuwar, to abin da zaka ce Allahumma ahyini idza kanatil hayatu khairan li, Allah ka raya ni in rayuwa ce tafi alheri, wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li, Allah ka kashe ni in mutuwa ce tafi alheri. To shikenan ka bar wa Allah zabi, shi kuma zai maka wanda yafi. Da haka dai musulunci bai yadda ba da ka yi burin mutuwa, ballantana har ka sha guba ka mutu, ballantana har ka rataye kanka, kowane hali ka samu kanka kuwa. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati wa min alladhina ashraku. Mala ya ce dilalatun ala annahu la yubali bi nau'iha mahmudatan aw mazmuma. An kawo kalmar wa nakaral hayata, Ubangiji ya kawo a hayata a nan na kira, wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, aka kawo hayat din na kira. Sai mala ya ce dilalatan dan nuni ala annahu, bisa ga cewa shi ba yahude la yubali bi nau'iha, bai damu ba da kowace iriyar rayuwa ce, mahmudatan aw mazmuma, ko ta so ce ko ta ƙi ce, bal yatamanna husulaha, shi dai kawai a dai rayu, a dai rayu, wa tulaha, rai yayi tsawo faqad, wannan shine damuwarsa. Ubangiji ya ce wa minal ladina ashraku, ai wa ahrasa minal ladina ashraku, sun fi mushrikai ma son rayuwa, ai almunkirina lil ba'thi, waɗanda ba su yadda da za a yi tashin alkiyama ba, su ma ba sa so a mutu. To duk da ba sa so a mutu, amma Yahudawa sun fi su kin mutuwa. Li ilmihim bi anna masirahum an-nar, dukkan su abin da yasa ba sa son mutuwar saboda sun san makomarsu ita ce wuta.
Dunal mushrikina, kuma hakan ƙasa ma yake da na mushrikai, li inkarihim lahu, saboda su ma sun yi inkarin tashin alkiyama. Ubangiji ya ce ya waddu ahaduhum, ɗaya daga cikin Yahudawa yakan yi buri, yakan ƙololuwar so. A madadin Allah ya ce yuhibbu ahaduhum, sai ya ce ya waddu ahaduhum, saboda alwuddu afdalu min alhubbi. Kamar ka ce so da ƙauna, wanne yafi? Ƙauna. To ɗayansu yakan ƙaunaci, ba wai yakan so ba, domin abin da yake yi ya fi so, ƙauna ce. Da haka a larabci ka ce wa mutum a wadduka ya fi ka ce da shi uhibbuka. Da haka ya waddu ahaduhum, ɗaya daga cikin Yahudawa, ana nufin kowane ɗayan cikinsu, ya waddu yakan yi buri da so da ƙaunar lauyu ammaru alfa sanatin, ina ma a raya shi shekara 1000. Ba Yahudi duk ta kwarkwacewar da ya yi, ko yana kashi ana wanke mai, ko yana fitsari ana wanke mai, baya son mutuwa, ya fi son ya rayu ko zai kai shekara 1000 a haka. To amma mu a cikin mu musulmi sai kaga wanda ya doki shekara 100 buri yake ina ma ya mutu, saboda ya gaji, saboda an yi sallar, an yi azumin, an yi hajjin, an yi zakkar, yanzu kuma fata ake aje lahira a huta, aje a ga me aka shuka. To da yawa zaka samu irin wannan a cikin musulmi. Wani balarabe ya ce sa'imtu takalifal hayati wa man ya'ish 80 haulan la abalaka yas'ami. Yace ni fa na gaji da rayuwar nan, shekara 80, kullum mu fito asuba, kullum mu fito azhar, kullum mu fito la'asar, kullum mu je kasuwa, shekara 80. Yace haba, wa man ya'ish 80 haulan, duk wanda ya rayu shekara 80 la abalaka yas'ami, kai wallahi sai ya gaji. Duk zulamarsa ta san duniya, amma banda ba yahude, ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanati, su so suke su yi dubu. To Bahaushe ya ce in dai kai dubu, dubu ta yi dubu, wata ran dubu za ta me? Za ta cika. Mai zuhudi ya ce walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Da za ka yi dubun, dubu ta ƙara dubu, wata ran dai dubu za ta cika, sai dai an tafi kabari. Kullu bin unsan wa in dalat salamatuhu yawman ala alatin hadaba a mahmulu. Haka Zuhairu ibn Abi Sulma ya ce, duk dan da uwa ta tsuguna ta haifa, wa in dalat salamatuhu, ko bai taba zazzaɓi ba, ko yayi shekara 1000, yawman akwai wunin da ala alatin hadaba a mahmulu, sai an ɗauke shi akan karan gado, sai an ɗauke shi akan makara. Da haka tsoron mutuwa bai da amfani, guje mata bai da amfani, tsoronta baya hana zuwanta, gujinta baya sa a tsere mata. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ibn Nasir ya ce innal manuna hiya sabilu faman yakun lam yantahishu bi nahjihi faka anqadi. Ita dai mutuwa ita ce hanyar kowa, wanda ma bai kama hanyar ba kamar ya kama ne. Kuma ita iya gudun ka iya yadda za ku haɗu. In ka ƙure maleji 1000 a gudu, to kamar maleji 1000 kai wajen kai kanka. To shi kenan ba a gudu, wanda kawai ka tsaya ta zo ta cimma a lokacin da Allah ya ɗiban maka. Allah ka samu cika da imani.
Amin.
Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin. Mala ya ce law ɗin nan masdariya ce bi ma'ana an, ay yawaddu ahaduhum ay yu'ammara alfa sanatin. Mala ya ce wa hiya bi silatiha, ita law din wacce take a madadin an din da ita da silarta fi ta'awili masdarin, ana canja su a mai da su masdari, maf'uli yawaddu ya zamo maf'ulin na yawaddu, ay yawaddu ahaduhum at-ta'mira alfa sanatin. Da ka ayyu ammara alfa sanatin sai ka canja shi sai ka mai da shi masdari, domin an yi ammara, yu'ammar fi'ili ne mudari'i, an kuma harfin masdari, an gane ko? To sai ka cire an da fi'ilinta sai ka kawo masdari fi ta'awilil masdar sai ya zama maf'uli yawaddu, ay yawaddu ahaduhum at-ta'mira. Ɗaya daga cikin Yahudawa kowaye yakan so tsawon rai. Ubangiji ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi, kuma tsawon ran bai zai nisanta shi daga azabar ba. Yanzu in kai shekara 1000 baka mutu ba, wutar jahannama ce dai zaka je ka shiga. In ma gobe ka tafi itan ce dai zaka shiga. Tsawon shekara 1000 da kai baka je ba, ba zai sa ta huce ba. Ba irin wutar duniya ba ce in aka kunna ta jiya yau sai kaga ta me ta yi sanyi, zafin ya ragu. To ita wutar jahannama ba haka take ba. In shekara miliyan kai baka je mata ba, in ka je mata a yau zaka tadda ita kamar yau aka hura ta. Domin Allah ya ce kullama khabat zidnahum sa'ira.
In ta yi ƙasa ƙasa ma rura ta ake yi. Shi yasa aka kira ta da suna sa'ir. Sa'ir bi ma'ana al-musa'ar, wuta a bar rurawa ko da yaushe. Wa idhal jahimu su'irat. Da haka Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi. Tunaninsu in sun yi shekara 1000 kamar wutar jahannamar da za su je su shiga za ta huce. To Allah ya ce a'a, tsawon ran baya sa ta huce. Kalmar zahzaha a larabci bi ma'ana aba'ada, an gane ko? Da haka akan ce zahzahahu bi ma'ana aba'adahu, muzahzihi bi ma'ana mubaidihi ko mub'idihi, an gane ko? Ai wa ma huwa bi muzahzihi bi mub'idihi min al'azabi. Ayyu amar, malai ce fa'ilu muzahzihi, an yu'ammar shine fa'ilin muzahzihi, ai an yu'ammara ko an tsawaita rayuwar tasa, at-ta'miru ma huwa bi muzahzihi, tsawaran ba zai nesanta shi daga shiga azaba ba. Malai ce ay yatamanna hayata wa tulaha, abin nufi ko da yayi burin rayuwar da tsawonta. Wasailu zalika ta'miru la yuzahzihu min al-mauti, haka mai tambaya ko mai roƙon Allah ya tsawaita rayuwarsa to ya sani fa tsawon rai baya hana shiga azaba in azabar za a shiga, kuma baya hana mutuwa in lokacin ta yayi sai an mutu. Wal huqi azabillahi, kuma in ta kama za a shiga azabar sai an shiga. Wallahu basirun bima yamalun, lallai Allah mai gani ne da duk abin da Yahudawa suke aikatawa. A wata kira'ar bima ta'maluna, da abin da kuma masu sauraro kuke aikatawa. Irin yadda Allah ya san halin Yahudawa ciki da bai, haka kuma ya san halin mu ma ciki da bai. Da haka abin da ake nufi, kowa ya ƙoƙari ya tanadi alheri, kowa ya ƙoƙari ya aikata abu mai kyau, domin Allah ya san cikinka da banka. Cewa ya san cikinka da banka yana nufin zai maka sakamako akan abin da kake aikatawa. To kako in ka san haka sai kai ƙoƙari kaga ka shuka alheri, ka aikata alkhairi, kuma ka guji aikata sharri. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.